Idan har za a waye gari a ce ƙaramar hukumar Bichi, irin abubuwan alkai da Abban Bichi yake, wanda babu wani ƙauye da zaka bi babu kwalta, babu garin da zaka bi ba a biya wa ɗalibai makaranta ba, babu inda zaka je ba a ba manoma taki ba, amma a ce gashi wai NDC, wannan sabon jam'iyya fa, ta tara wannan jama'a a ƙaramar hukumar Bichi, garin da muke tunanin cewa ƙarshe za a yi zaɓe, ba ma sa ran cewa ƙarshe NDC za ta samu ƙuri'a da ta kai da ƙuri'a 2,000, amma a ce a tara wannan jama'a. To ina amfanin mataimakan Abba kenan a ƙaramar hukumar Bichi? Ku da ya ba wa mataimaka, ku zo ku kyauta da mu'amala tsakanin ku da jama'a, ba kwa yi. Sai dai idan mutum ya zo ya ce a gyara, ku ce kun kore daga cikin jam'iyya, ko idan ya ce a gyara, ku ce in za a zo rabon shinkafa ba za a bashi ba, ko in ya ce a gyara, ku ce taki ba ku tayi a ciki ba. To mu ba wannan ba ne a gaban mun ce a gyara. Kasancewa ta ni ɗan siyasar gidan Baffa Bichi, ina yi abu da zuciya ɗaya ne, ba na tsoro, ba na fargaba, kuma kowa ya mutum zan kalli irin zan ga mai gaskiya. Dan jarida, na zo da wasu abubuwa ne da suka daɗe suna bani mamaki a ƙaramar hukumar ta Bichi, ganin yanayi na siyasa ya matso, wanda muke buƙatar cewa a gyara.
To gyaran wani iri?
Abun mamaki da kuma ke ɗore maka shine gari irin ƙaramar hukumar Bichi, garin Abban Alkhairi, garin da ake biya wa ɗalibai makaranta a kyauta tun daga matakin firamare har matsayin digiri, masters, garin da ake ba wa manoma taki, garin da ake ba wa matasan shinkafa da jari, amma a ce a ƙaramar hukumar Bichi yau an waye gari babu wasu 'yan siyasa Bichi suke zuwa suke tallan mai girma Abba Bichi a kafafen yaɗa labarai na midiya na zamani. Wani abu da ya ƙara ɗaure maka shi na ɗan jarida, zuwan da Kwankwaso ya fito daga jihar Katsina zuwa ƙaramar hukumar Bichi shekaran jiya, wannan abin kunya na ƙaramar hukumar Bichi.
To me alaƙar tsayawar Kwankwaso a Bichi da kuma siyasar Abba?
Shine nan ne ai wasan ya fara. Idan har za a waye gari a ce ƙaramar hukumar Bichi irin ta Abban Alkhairi, duk irin abubuwan alkhairi da Abban Bichi yake, wanda babu wani ƙauye da zaka bi babu kwalta, babu garin da zaka bi ba a biya wa ɗalibai makaranta ba, babu inda zaka je ba a ba manoma taki ba, amma a ce gashi wai NDC, wannan sabon jam'iyya fa, ta tara wannan jama'a a ƙaramar hukumar Bichi, garin da muke tunanin cewa ƙarshe za a yi zaɓe, ba ma sa ran cewa ƙarshe NDC za ta samu ƙuri'a da ta kai da ƙuri'a 2,000, amma a ce a tara wannan jama'a. To ina amfanin mataimakan Abba kenan a ƙaramar hukumar Bichi?
Kana nufin ba sa aikin da ya kamata?
Ba sa yi, ba sa yi.
Kamar wani irin aiki ya kamata a ce sun yi?
Ai tunda Abban Bichi ya ɗauko ka ya baka mukami, tunda kan mukamin da ya bawa na PA, SA, SLA da ragowar mataimaka na gefe, ban yi tunanin cewa za a waye gari a ƙaramar hukumar Bichi a ce wai waɗannan jam'iyyar Alayhi Saminu ta NDC za ta tara wannan jama'an ba. Wallahi ban yi tunani ba.
To baka tunanin ko ba iya al'ummar ƙaramar hukumar?
Kawai mu'amala ce mataimakan Abba ba sa yi da jama'a. Sun ɗauki cewa APC jam'iyyar gidansu ce, gadon gidansu ce, wanda kuma shi Abba ya ba ku mukami domin ku riƙe masa jama'a. Abba ba ƙaramin mutum ba ne, yana Abuja, gwamnonin da suke masa layi, amma ku da ya ba wa mataimaka, ku zo ku kyauta da mu'amala tsakanin ku da jama'a, ba kwa yi. Sai dai idan mutum ya zo ya ce a gyara, ku ce kun kore daga cikin jam'iyya, ko idan ya ce a gyara, ku ce in za a zo rabon shinkafa ba za a bashi ba, ko in ya ce a gyara, ku ce taki ba ku tayi a ciki ba. To mu ba wannan ba ne a gaban mun ce a gyara. Kasancewa ta ni ɗan siyasar gidan Baffa Bichi, ina yi abu da zuciya ɗaya ne, ba na tsoro, ba na fargaba, kuma kowa ya mutum zan kalli irin zan ga mai gaskiya. Mataimakan Abba da ba ƙaramar hukumar Bichi ba kwa yi. A ce ne a ƙaramar hukumar Bichi duk girman ta da mataimakan Abba, iya ɗan uwansa ne kawai Mustapha Kunde yake iya karɓar koken al'umma. Dan uwansa fa, uwa ɗaya uba ɗaya fa, shi kaɗai ne ke iya tara jama'a kai karɓar koken su. To ina ragowar mataimakan kenan da Abba ke taimaka ƙaramar? Ina mutanen da Abba ke taimaka a ƙaramar hukumar Bichi? Ina 'yan kasuwar da Abba ke bawa dama ƙaramar hukumar Bichi? Ina ma'aikatan da Abba ke bawa dama ƙaramar hukumar Bichi? Shin ya ba ku ne domin ku kaɗai ne, ko kuma ya ba ku ne domin ku taimaki al'umma?
To ai baka ganin yanzu siyasar yanzu aka fara ta, ka bari a buɗe gangar siyasar.
Ai ba da ake Ai shi Abba Bichi ba yanzu ya fara siyasa ba. Yi tun karan farko da ya koma ke rabon shinkafa, sai kace ya fara kenan.
Ina maganar akan misali ita gangar siyasar yanzu ne.
Ai ka sani, ai shi mutumin da yake siyasa kawai ka taimake shi ne tsarin siyasa. Abba Bichi ba maroci ba ne ba, kuma ba maƙetaci ba ne ba kan. Ya ba da dama, ai ba yake ba dama ba, ai ka gane ko ba yake ba dama ba kan, ya ba ya ƙara bayarwa. Da haka wanda ya ba wa dama, ku fito ku taimaki al'umma, ku kare Abba mutunci. Mu ba ɓoye ɓoye, na ga maka ni ina alfahari cewa ɗan sata gidan Baffa Bichi ne kan. Tunda Baffa Bichi ya ɗaga hannun Abba da Hidu gwamna a ƙaramar kuma Bichi, duniya ta gani, na ɗauke ragamar cewa duk inda ake zuwa a kare mutuncin Abba Bichi zan je in kare, ba dan a bani komai ba.
Baka ganin ko akwai wannan bambancin da yake a tsakanin ku, kai ɗan gidan wata siyasa ne daban, su ɗan gidan wata siyasa?
Ai mu APC ɗaya ce a ƙaramar hukumar Bichi.
Baka tunanin za a ga ko wata wani abu ne saɓanin?
Babu komai, mu a APC duk ɗaya ne. Buƙatar mu shine kawai nasarar Abba Bichi. Duk mutumin da Abba Bichi ya baka dama, to zo ka ja mai jama'a, kai mu'amala da mutane. Amma wai a ce saboda ka zo ka korafi ka ce a gyara, za a ce an kore ka daga cikin jam'iyya. Jam'iyyar ta gidanku ce?
Ko taimakon da ya maka kai kaɗai ba wa taimakon.
To misali, shi Abba Bichin ya san da wannan matsalar?
Shi ne abin da kani kenan. In ma bai sani ba, ya sani a halin yanzu. In kuma ya sani, ya ƙara sani. Kaf ƙaramar kuma Bichi ba mutumin da yake ƙoƙarin karɓar koken al'umma ƙaramar Bichi sai ɗan uwansa Kundi. Shi kaɗai ne ke ƙoƙarin duk wanda ya ɗauko kokensa, Kundi zai karɓe shi hannu biyu biyu ya ji muke faruwa.
Karfa a ce ƙoƙarin haɗarin masa rigima kake a
Babu rigima ƙaramar kuma Bichi, kawai da illa rigima ce muka, ma'ana wani abu ne muka hango mai kama da asara. In za a gyara, a gyara. Na ga maka, mu ba munafunci a cikin zuciyarmu, gaskiya ce za mu faɗa kan. Idan waɗancan da suke zuwa suke karɓar kuɗi a hannunsa sun ije su gaya masa gaskiya, to mu za mu gaya masa gaskiya. Akwai matsala a ƙaramar hukumar Bichi. Mutanen da kake taimaka ba su taimaka al'umma. Mutanen da ka bawa dama ba sa ba al'umma dama. Mutanen da kake buɗawa suke zuwa cikin jikinka, ka ga musu cewa su buɗa su yi a cikin wannan tsarin tafiyar taka domin a kai ga nasara.
Baka ganin za a iya muku dariya a ce daga ɗan wucewar madugun Kwankwasiyya har hankalinku ya
Ba hankalin bane ya tashi, illa dai buƙatar mutum muke so ta biya. Muna da buƙatar a cewa gashi an kaɗa zaɓe, mun ba wa shugaba Ahmad Bola Tinubu ƙuri'a 300,000 a ƙaramar hukumar Bichi, amma ba ma buƙatar a cewa gashi an wayi gari a ƙaramar hukumar Bichi, gari na Abba Kabir, abban alkhairi, a ce wannan jam'iyyar matacciya ta da ƙuri'a 2,000. Ba fatan wannan abin sai muke so, muke ƙuri'a cewa a gyara, ba don tsoro ba, ba don fargaba ba. Mun san in za a yi zaɓe 6,000 ko kun kusa zai kuma ƙaramar kuma Bichi takarar majalisar tarayya, mun san cewa already da yardar Ubangiji abban alkhairi ya riga ka da shi.
Tunda kuna da wannan abu nan ɗin, me na kuna firgita?
Burin mutum ya du ai ka gane ɗan jarida, ba fa buƙatar mu wai ba, a'a, an muna so ya mu ba da fifikon da hankali ma ba zai ɗauka ba. Kana jina ko? Idan aka ce gashi mun shiga zaɓe, garin da duk Najeriya ba mutum da yake wa al'umma su aikin alkhairi Abba Bichi, a ce ga wani jam'iyya ta opposite party ta zo ta samu ƙuri'a da za a iya irga ta, ai wani abin kunya gare mu. Muka so a ce irin aikin da abban alkhairi yake yi, an shiga zaɓe, an fita zaɓe, an ma nemi ina agent ɗin wacce jam'iyyar, a ce an rasa saboda tsabar faɗuwar da suka yi. Wannan shine fatan mu.
To me saƙon ka na ƙarshe?
Saƙona na kare shine, in za a gyara, a gyara. Jam'iyyar APC ta kowa ce. Ba a baka mukami ko an baka kuɗi domin ka cinye kai kaɗai ba. Ka je ka buɗa, ka shigo da 'yan ƙauyukan ku da 'yan garin ku, ka tallafa musu. Wannan shine ko fatan mu.